Sunana Hauwa'u Muhammad Bello Bodejo. Kiran da zan yi a nan kira ne zuwa ga shugaban rundunar tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa OFR. A matsayina na matar Bello Bodejo, abin da aka yi mana muna buƙatar taimakon al'umma da kuma muna kira ga shugabanni saboda mata yadda aka zo aka kama sa bai dace ba. A ranar 9 ga wata sojoji suka zo yana waje wurin shanayensa, suka zo suka ce suna neman sa. Bayan ya tafi suka ce mishi is under arrest. Babu wani dalili, suna zargin sa akan abin da ma bai aikata shi ba. Kuma daga nan suka ɗauke shi suka kai sa defense quarters kenan, zan iya cewa headquarter kenan a cikin garin Abuja. Daga nan suka wuce da shi DIA ba tare da sun masa wasu tambayoyi ba, kawai umarni aka bayar a je a aje shi a underground prison da ke DIA. A kwanakin baya, January kenan, irin wannan abun ya faru, sun riƙe shi kusan wata 5 ba tare da mu iyalansa ma mun yi wata 1 ba mu san inda yake ba. Sai daga baya tukunna, watanni 5 nan da ya babu wanda suka bari ya gan shi, iyayensa, ‘ya'yansa, mu matansa da sauran ‘yan uwa, babu wanda suka bari ya gan shi, kuma suka wulaƙanta sa, suka wahal da shi. Wanda ko da lokacin da ya fito suka wanke shi, ba abin da ya aikata, zarge-zargen da suke masa ba gaskiya ba ne, amma ya dawo bai da lafiya. A dalilin haka ne ma muka tafi ƙasar Egypt don a kula da lafiyansa. Kuma likitoci sun tabbatar mana saboda riƙe shi da aka yi har na wata 6 ne ya jawo rashin lafiyarsa. Wanda suka ba da magunguna har a ranar da suka kama shi na 9 ga wannan watan yana kan shan magani, kuma muna communicating da su a waya, muna ba su feedback na yanayin da yake ciki. Ko kafin ya fita waje ɗin ma sai da ya sha magani. Ya ce bari kawai in fita in dawo, shi ne ba mu gan shi ba har yanzu. Ni mijina ba ɗan ta'adda ba ne, ba abin da ya aikata. Don ba zai yiwu ne a ce duk shi yana shugabantan ƙungiyar Fulani. Shikenan don ɗan ƙabilansa ya aikata laifi sai a ce za a zo a kama shi ba. Babu doka ma da ya amince cewar idan ɗanka ya yi laifi don ya gudu a zo a kama ka. Dole mai laifi shi ake hukunta shi. To amma ba mu san laifinsa ba, ba su yi komai ba. Saboda zai buɗe masallaci na Juma'a da kasuwar Maliya da za a buɗe a gobe. Mu duka tunaninmu kenan dalilin da yasa suka riƙe shi.
To yanzu me kuke fata a yi?
Muna fatan gwamnatin Najeriya da duk wasu shugabannin ƙasa su taimaka. Muna neman taimako mu iyalansa a fito da shi. Saboda bai da lafiya. Duk wanda aka kai shi wannan wurin ba zai kasance cikin lafiya ba.
Tafiyansa na farko akwai da ya fito, akwai wani mataki da aka ɗauka ne akan kamawan?
Ba wani mataki saboda sun wanke shi. Sun ce shi ba ɗan ta'adda ba ne, babu wani laifin da ya aikata, har ma suka ce za su biya mu diyya.
الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. A yau 15 a wata na shida, 1446 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, 16 a wata na 12, 2024 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, insha Allahu a gurguje, insha Allahu karatu da tambayoyi kai tsaye wanda Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima Tambayar mu na farko, Maulana yana tambaya akan karatun da aka gabata na makon da ya shuɗe, bambancin masu da'awar sunna da ahlus sunna na hakika. Tambayar mu shine a nan, su wane ne ahlus sunna na gaskiya da kuma wanda suke da'awar sunna, wani bambanci ne wanda yake a tsakanin su? Kuma muna son mu samu jawabin a cewar su suna cewa wayansu mutane bid'a akan wayansu sun aiwata wai aiki na alkhairi na nafilfilu da sauransu, har suke kwatanta su da cewa duk abin da ma'aiki bai yi ba dai bid'a. To ya hakikanin al'amarin wannan? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To a taƙaice dai, ahlus sunna wal jama'a da kuma masu da'awar sunna akwai bambanci tsakanin su nesa ba kusa ba. Su ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda aka sani tun daga sahabbai zuwa tabi'ai, duk da kasancewar sahabbai ba su kira kansu da cewa su ahlus sunna ba, wannan suna ce aka samo shi daga baya, amma duk da dai ya dace da sahabbai da kuma tabi'ai da atba'i tabi'in da kuma al'a'imma, malamai magabata, kaga ya dace a ba su suna, ya dace a kira su da wannan sunan. To shi ahlus sunna sanannun mutane ne, hanyar su sananne ne, matafiyar su sananne ne, kamar yadda muka sha bayani a kansu, akan kuma ayyukan da suke yi, akan kuma bayanin yadda za ka kasance ɗaya daga cikin ahlus sunna da kuma yadda za ka fito daga cikin ahlus sunna ka shigo cikin 'yan bid'a. To su ba su buƙaci a yi bayani a kansu ba, su ahlus sunna wal jama'a. Su dama sanannu ne, wayanda ake buƙatan a san su a wani matsayi yake su ne 'yan bid'a. To yaushe za a cewa 'yan bid'a 'yan bid'a a fahimta da kuma matafiyar ahlus sunna wal jama'a? 'Yan bid'a sun kasu kasusuwa da dama. Akwai 'yan bid'a a asali, su ne 'yan bid'an da ba a so a yi tarayya da su. Abin nufi da asali shine akida. A duk lokacin da ka saba wa ahlus sunna ta fannin akida, to kai ne ɗan cikakken ɗan bid'a da malamai magabata suke nufi da ahlu albida'i, kamar irin mujassimawa da kuma mushabbihawa da kuma mu'attilawa da wa'idiyawa da ƙadariyawa da jabriyawa da murji'awa da mu'tazilawa da kuma khawarijawa da haruriyawa da nawasibawa da makamantansu da shi'awa da kuma rafidawa. Su ne abin nufi da ‘yan bid'a. Akwai ma ru'usul bid'a, shugabannin bid'a, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya irga su su guda biyar. In ka duba cikin littafin Al-Milal wa Nihal na Ash-Shahrastani, ya yi bayanan 'yan bid'a gaba ɗaya, ya dawo da su da sunayensu gaba ɗaya. To su ne abin nufi da ahlu albid'a da kuma abin nufi da 'yan bid'a. To masu da'awar yawanci, ko in ce galibinsu, ko in ce ma dai kamar gaba ɗayansu, masu da'awar sunnan da su suka cancanci su zama 'yan bid'a kuma a kira su da 'yan bid'a, su ne mabiyan wannan mutumin Ibn Taymiyyah al-Harrani. To shi Ibn Taymiyyah al-Harrani, bisa littattafansa da kuma abubuwan da ya rubuta da kuma abubuwan da ya aikata da kuma shaidan malamai, babu wani hanya ta bid'a da bai shigo ba. Da abin da shi ya rubuta da hannunsa kamata a hukunta shi.
To a bisa abubuwan da shi Ibn Taymiyyah da kuma almajiransa suka rubuta game da shi da kuma matafiyarsa, za mu fahimci cewa su ne cikakken 'yan bid'a da suka ɗauki sunan ahlus sunna suke ƙoƙarin su jingina bid'ar zuwa ga waɗansu mutane, alhali su ne cikakkun 'yan bid'a a gurin magabata da kuma malaman bayansu ahlus sunna wal jama'a. Na farko, babban bid'ar ita ce a samo ka ka sabawa ahlus sunna wal jama'a a aƙida. To babban kuma dalilin da zai tabbatar Ibn Taymiyyah ya fito daga aƙidar magabata ahlus sunna wal jama'a, ya ƙirƙiro wata aƙidarsa daban, yake kiranta da aƙida ta hawadis la awwala laha, da shaidan malamai. Wannan shaidan kuma a ƙarshe ƙarshe dai malamai na ƙarshe waɗanda suka tabbatar, ba ma malaman zamaninsa ba, su dama sun tabbatar, malamai na ƙarshe ƙarshe irin su Ibn Hajar al-Asqalani waɗanda suka zo a bayansa da shekara 80 ko 100, su suka tabbatar cewa yana kan wannan aƙidar. Wannan aƙidar kuma aikace shi da kansa ya rubuta da hannunsa aƙidarsa. Shi da kansa ya rubuta aƙidarsa da hannunsa, ya ambaci littafin da ya rubuta aƙidarsa da hannunsa da cewa Sharhu Hadisi Imran. To a cikin wannan littafin za mu fahimci shi ne cikakken ɗan bid'a da ya tsaba wa ahlus sunna wal jama'a magabata da kuma waɗanda suka biyo bayansu. To a gurin tabbatar da wannan aƙidar sai da ya koma rushe hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ɗan bid'a, cikakken ɗan bid'a a gurin malaman sunna magabata daga farkon su zuwa ƙarshen su, ko malaman tafsiri, ko malaman fiqhu, ko malaman hadisi, ko malaman dai duk fanni na musulunci, to malaman gaba ɗaya sun yi ittifaki akan aƙida ta hawadis la awwala laha ba aƙidar musulunci ba ne. Babu wanda ya isa ya tabbatar wannan aƙidar aƙidar musulunci. A cikin wannan littafi yake tabbatar da wannan aƙida. Kuma ya yi inkarin lafazin hadisin Imrana, tare da cewa mun san hadisin Imrana a cikin Bukhari da Muslim an rawaice su. Amma hadisin Imrana da aka rawaice su a cikin Bukhari da Muslim sun zo da alfazai guda biyu. Sai dai an samu wani lafazin na uku a wani littafin daban, shi kuma yake bayani a cikin wannan littafin akan alfazai guda uku. Na farko dai kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, na biyu dai kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu, na uku dai kana Allah wa la shay'a ma'a. Shi Ibn Taymiyyah yayi wannan rubutun ne, yayi wannan littafin game da akan wayannan alfazai guda uku. Yayi ta bayanai bayanai da dama, amma za mu dai ɗauko kaɗan daga cikin bayanai da ya yi su waɗanda za su ba da shaidan cewa shi ɗan bid'a ne, kuma ya saba wa malaman musulunci gaba ɗaya, gaba ɗaya nake ce maka, gaba ɗaya babu istisna'i a ciki, ya saba musu. Dama ba za ka kasance cikakken ɗan bid'a ba sai ka saba wa malaman sunna ta fannin aƙida. To a cikin wannan littafin ya yi inkarin alfazai guda biyu. Lafazi na farko da ya yi inkarin ta lafazi ne na Bukhari, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Wannan a rubuce ne a hannunsa, yake cewa wal lafzani al-akharani lam yathbut wahidun minhuma abadan. Alfazai guda biyu ɗin nan ba su tabbata ba daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abada, ma'ana har abada ba su tabbata ba daga ma'aiki. Ka san ai ba za mu gaskata shi dan mu ƙaryata Bukhari ba, ba za mu gaskata shi dan mu ƙaryata al-Imam Muslim ba, dan ba zai yiwu Bukhari ya rawaici hadisin da isnadinsa ingantaccen isnadi daga Abdan, Abdan shi kuma ya rawaici daga Umar ibn Hafs, Hafs ibn Giyas. Shi Umar ibn Hafs ibn Giyas ya rawaici hadisin nan daga malamai magabata, gaba ɗayansu ingantattu ne. A sanadi guda biyu aka rawaici wannan hadisin. Lafazi na farko kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, lafazi na biyu kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu. To da shi ya ce wal lafzani al akharani, kaga lafazi na Abi Muawiya da ya tabbata, da shi da lafazin Bukhari da ya tabbata, yake cewa wa'in tare da shi, kaga hakan ya tabbatar da cewa ashe Babu halittu kafin Allah, babu halittu a lokacin da Allah ya kasance. Kaga da shi ya so ya tabbatar da wa'yansu halittu tare da Allah Maɗaukakin sarki, sai yake so ya kawar da wannan lafazi na Bukhari don ya tabbatar da manufarsa. Kaga dole a bayyana ta ukun ba za a same ta a cikin Bukhari ba. To kaga duk wanda ya yi shirya ya tashi tashiwa ta musamman don ya rubuta littafi akan hadisi ta musamman, kuma yana walam yakun shay'un ghayruhu bai tabbata ba, kana Allahu wala shay'a ma'ahu bai tabbata ba. Ka gani gurin bayyana wannan sai ma ya koma kan hadisan ukun gaba ɗaya, yake cewa ai su gaba ɗaya hadisan ne wani shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani da ya so yayi masa raddi ya ce wa hiya asrahu fi raddi ala man athbata hawadith la awwala laha fi riwayat al-bab. Ka gani faɗin cewa kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu zahirin dalili ne da yayi wa Ibn Taymiyyah raddi akan tabbatar da aqida lam yurid al-ikhbara bi wujudillahi ta'ala wahdahu qabla kulli shay'in. To wannan ya nuna zahirin aqidarsa, wannan ya nuna zahirin aqidarsa.